Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yawa ya haƙuri mu samu mu kora saboda littafin akwai aiki. To wannan shine karo na uku ko? Ha, an kai na huɗu? To masha Allah. Jihadu Sheikh Usman ibn Fodiyo rahimahullah. Muna nan cikin shafi na 10, ƙarƙashin almabahasar rabi, ƙarƙashin alfasulul awwal. Muna bayani game da ahwal da yanayi da Sheikh Usmanu ya samu wannan ƙasa ta fuskar addini. To za mu ci gaba. Mun tsaya ƙunzur kitabul Islam fi Nigeria li Adam al-Ilori, bayanin da ya gabata kenan, shafi na 102 zuwa shafi na 103, wadda sanannen littafi ne. To kaga shi ma yayi bayani akan halayen mutanen wannan ƙasa, ya ce alamomin musulunci a wannan lokaci kaɗan ya rage su shafi. To sai ya ci gaba da cewa ibta'a da kathirun minal muslimina, a mafi yawan musulmi sun nisanta amma nabi'i aqidatihim, daga mabubbuga aqidarsu as-safiya wadda take farantacciya, ita ce alkitabu was sunna, wa an islamin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Haka sun nisanta daga barin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wasu sahabati, da wanda sahabbai suka yi aiki da shi, radiyallahu anhum, Allah shi yadda da su. Wa khalaqu bil Islami kathiran min adatil jahiliya wal wasaniya, suka garwaya al'adodi na jahilai da na bautar gumaka a cikin musulunci, hatta lam yabqa lahum min al Islami illa ismuhu, sai dai zan ba abin da ya musu saura a cikin musulunci sai suna kawai. Wala min alqur'ani, haka ba abin da ya saura game da qur'ani illa rasmuhu, sai rubutunsa. Zaka ga gidan kowa akwai qur'ani, amma abin da qur'anin yake ɗauke da shi to zaka ga kuma ba a aiki da shi, bal ma an saba masa. To wannan a duba shi ba littafin al-Islam fi Nigeria na Dr. Liwa'uddin. Wasadaka Sheikh Abdullahi Gwandu rahimahullah. Sheikh Abdullahi ya faɗi gaskiya rahimahullahu, Allah ya masa rahama, haisu yusawwiru, lokacin da yake suranta haƙiƙata hadhihi hala, yanayin yadda siffar wannan yanayi yake a wancan lokaci, fi kitabihi Tazyinul Waraqat, a littafinsa Tazyinu Alwaraqat, shi ma yayi bayani idh yaqulu, yake cewa: inna wa in kunna bi ardin lam takun lil muslimina nuqimu fil kuffari lasna nukhalituhum bi shay'in bal lahum dinun lana dinun nabil mukhtari. Sheikh Abdullahi ya ce inna mu, ya rubuta wasu baitoci ne don a aika wani malami wanda ba da jima ba za mu zo kan ita kasida ɗin cikin Tazyinul Waraqat. Sheikh Abdullahi ciki sai ke bayanin halin da suka samu wannan al'umma ta ƙasa Hausa. Ya ce inna mu almajira a Sheikh Usmanu, wa in kunna, duk da mun kasance, bi ardin, a cikin wata ƙasa, lam takun lil muslimina, ba ƙasan musulmi ba ce. Kenan ƙasar waye? To ka gani, ga su da kansu suna faɗa, ya kuma kace ƙasar musulunci ce, kuma su a gabansu abin ya faru. To nawa za a karɓa? Shehu Abdullahi siƙa ne. Eh, siƙa ne. Sai ya ce nuqimu fil kuffari, muna zaune ne cikin kafirai tsaruratan, saboda ba mu da ƙarfin tunkuɗe su a wannan lokaci, ko ba mu da damar hijira, dan lokacin ba su yi Ba su yi hijira ba. Eh, lokacin da yake surar da yake surantawa. Lasna nukhalituhum, amma ba akramaka Allah ka sani ba ma cakuɗeɗeniya da su bi shay'in da komai, duk abin da suke da kafirci ba ma mi ba ma shiga, bal ma muna inkari. Ballahum dinun, suna da addini, lana dinun nabil muktari, ko kuma muna da addini. Ka gani, lakum dinukum waliyad din. To wannan shine. Saboda haka magana ɗan Hausa zalla za a ɗauka ko ta malaman nan? Saboda haka ƙasar ba ta musulunci ba ce. To haka ya faɗa. Waƙala aidan almarji'u sabiq Usmanu man qad ja'ana fi zulmatin fa azaha anna kulla aswada dujduji ودعا إلى دين الإله ولم يخف في ذاك لومة لائم أو فجفج. فانصات خلق حين صات لصوته وعلى له صيت فويق الأبرج. بشرى لأمة أحمد ببلادنا، بشرى لأمة أحمد ببلادنا السودان في هذا الزمان المبهج. كم سنة أحييتها وضلالة أخمدتها جمرا ذكا بتأجج. وطلعت في أرض عواعدها عدت وتخالفت سنن النبي الأبهج. استعظمتها أهلها فاستأسدت وصدت دوين الدين باب الولج. فاستنثرت بجثانها وتنمرت جرذانها ترمي بنصل سلمج. من أراد دين الله يمحو عزها فقمعتها قمع القوي الأعوج. فقسمتها بالبيض من آياته وأسنة سنن النبي الأدعج. صلى عليه الله ما هز الصبا أذبات غصن في الرياض خبربج. ولكل فرعون طغى موسى سطا وقضية آصت علي ينفجي. فابيض وجه الدين بعد محاكه واسود وجه الكفر بعد تبلج. والدين في عز ونهج منهج والكفر في ظل ونهج منهج. والسنة الغراء صبح ينجلي والبدعة السوداء ليل يدجي. طمست معالمها وأخلق ثوبها والدين في درع يميس مدبج. To Allah ya ji kan malam. To dan Hausa a fasara ma? Don na san bai sa abin da aka faɗa ba. Eh. Eh? A sai ai dora a ƙyale shi kar a bashi ilimi a eh? Eh. Saboda haka malamai ke magana, ka kama kanka. Eh, ka ruba makanka asiri. To, mun yi sharhinta a karatun mu na Tazayinu. Eh, amma bari mu yi a gurguje. To yana bayani ne akan Sheikh Usmanu da kuma ƙoƙarin da ya yi da halin da ya samu wannan al'umma. Ya ce Usmanu, shi Usmanu man ƙadija a da shi ne wanda ya zo mana fi zulmatin, muna cikin duhu na ɓata. Shi ne wancan duhun da aka yi bayani a baya. Fa'azaha anna, sai ya gusar daga gare mu kulla aswada duji-duji, duk wani baki wanda yake baki wilin shine duji-duji. Eh, ana cewa baki wilin ko? Wada ya yi kira ila dinil ilahi, zuwa ga addinin Allah, wa lam ya bai ji tsoro ba fi zalika cikin wannan kira laumata la'ib, zargin mai zargi, au fuji-fuji ko ɗan hayaniya mai surutu. Bai shakkarsa. Fansata khalqun, khalqun jama'a da yawa, fansata wato suka amsa, shine ma'anar fansata, ai ajaba, suka amsa li sautihi ga kiransa hina sata, lokacin da ya daga murya ya ce a zo a bi Allah.
Kowa sai mutane suka yi ta wa alalahu situ, sautin shi ya ɗaukaka fuwaiƙal aburuji, saman taurarin da ke sararin samaniya. Wannan kinaya ce game da cewa kiran ya kai ƙololuwa. Bushura, murna, li ummati Ahmadin, ya tabbata ga al'umma Annabi Muhammad, bi biladi da a wayannan garuruwa namu as-Sudan. Fi hadha zamani, a cikin wannan zamani. To ka gani, almubahaji, wanda yake tsoho tsoho, ko kuma mai banƙayi. A cikin wannan zamanin namu mai banƙayi, la'akari da kenan bayan da a wasa da jihadin da ya yi, sai zama daga abahaja. Kam zai yawa sunnatin sunna a hayaita hakan rayar da ita, wa dalalatin, da kuma bata, akhbattaha, kan rufe ta, ka kashe ta, wanda ta bunƙasa sai da ta zamo jamran, kamar wani ƙyanƙyashe na wuta, zaka wanda ya huru bi ta'ajjuji, saboda hura sa da ake yi, shine ƙyanƙyashe na bid'a da shirka. Wa tala'ata, ka bayyana, fi ardin, a cikin wata ƙasa, awaiduha adat, al'adunsu na wannan ƙasar sun ƙetare shari'a, sun saba ma shari'a. Wa takhalafat sunanin nabi, sun saba ma sunnonin Annabi al-abhaji, bai ban ƙayi, sallallahu alaihi wa sallam. Ahluha, mutanen wannan al'adar, ista'azabata, suka dinga girmama su, suka dinga girmama su, ma'ana suna ta kare su, suna abin nan. Fasta asadat, sai da suka koma kamar zakoki su bid'o'in da shirkoki da sauransu, ma'ana sun girmama, sun yi ƙarfin da in ka kalla za ka ce to sai dai wani hali ya kawai a bar ma Allah. Wasadat, suka toshe babal wullaji, ƙofar masu shiga duwai na addini koma bayan addini. Duk wani inda ba Allah ya yi mai ga munkatar ba, to da wahala ya musulunta, saboda ƙarfin ayyukan na saɓon Allah a wannan lokaci. Fastan sarat, saboda ƙarfinsu, bigisanuha, ‘yan tsuntsayen nan, ‘yan caku, ‘yan ƙananan nan, sai da suka koma da kasan maiki, ma'ana ƙana da waɗanda ba kowa ba, sai da suka koma manya daga cikin bid'o'in. Jirzanu ha, ɓerayensu, wata nan suka koma da kasan damisa, tarmi har suna jifa bi naslin, da takobi ko kibau salmaji mai katsa, wanda yan halba shi kai tsaye sai ya katsa. To duk wannan da yake naya ce zuwa gami cewa bid'a tana cin karenta, mushrikai suna cin karensu babu babbaka. To ba wai a Shehu Usmanu ba, manara da dinallahi, saboda wazani ba za ka ce man ba, za ka yi naƙalu. Manara da dinallahi, duk wanda addinin Allah yake nufi, to yamhu izzaha, in ya bayyana zai goge ɗaukakar wa'annan bid'o'in da shirkar. Ma'ana wai ko da ba a Shehu Usmanu ne ya bayyana ba, wani ne daban, in dai Allah ya nufa zai ja baki ya shiru. Faƙa ma'ataha a Shehu Usmanu, sai kassa guduma ka bubbuge su, ka faffashe su, ƙab a bugu na alƙawi mai ƙarfi, al'awaji wanda yake ba hagu, ka san bugu ne ya fi zafi. Faƙasabta, ka karya su, bilbidi, da masu, amma fa min ayatihi, na ayoyin Allah, shine ayoyin Alƙur'ani, wa asinnatin, da wato masu, bilbidi ta kubba, wa asinnatin, da masu, ina nufin sunanin nabi, su ne sunonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ada aji wanda yake mai kyan ido. Salla alaihi Allah, salatin Allah ya tabbata gare shi, ma hazza saba, matuƙar iskan asuba yana kada azabati gusunin, wato sansamin reshi, fin riyadi, cikin fadama, khabarbaji, reshen da yake ni'imtacce, sifa ne ga gusni, ai gusnin khabarbaji, wato iskan asuba yana kada sansami Na reshe wanda yake ni'imtacce fin riyadi, a cikin fadama. Sai ce kuma ku sani, wali kulli fir'aunin, duk wani kangararre, shine fir'auna ana, ba fir'auna na zamanin Annabi Musa ba, saboda ana buga misali da shi saboda kangararsa. Sai ce to duk wani kangararre mai sifa irin ta fir'auna, baga da ya ƙetare iyaka, to Musa saba, Allah zai ƙera masa Musa irin nashi wanda zai kai mai farmaki, ya kai mai naushi, sai ya bige shi. To abin da ya faru kenan. Saboda haka shi Yunfa ko na fata ya yi aiki irin na fir'auna. To sai Allah ya kawo Musan wannan zamani, shine a Shehu Usmanu. Wa qadiyatin, duk wani hukunci na ilimi kuma da ake neman fatawa gare shi, asat, da taggagare duniya, to Aliyun, sai Allah ya kera mata Ali yunfuji da zai kuranye ta yi bayanin ga yadda take. Sifa ce ta Aliyu ibn Abi Talib. Duk wani karatu da yan makale ko wata fatawa ko wani hukunci, to zaka ga sahabbai suna komawa zuwa gare shi. Fa biyadda wajhu addini, fuskar addini ta yi haske, ba da mahaki, bayan da tami ta goge. Wasu wadda wajhul kufri, fuskar kafirci ta yi baki, ba da taballuji, bayan da tana haske tana kyalkyali. Waddinu, sai addini ya kasance fi izzin, cikin me ɗaukaka, cikin buwaya, wa nahajin, da godabe manhaji wanda yake sabo mai kyau kyakkyawa. Wal kufuru, shi kuma kafirci, fi zullin, ya kasance cikin ƙasƙanci, wa nahajin, da godabe munhaji wanda yake tsoho, yana nufin shirka da bid'a. Wasunnatu, sunna algarra'u, wadda take fara kal, subhun yanjali, sai ta koma kamar asubahin da yake wayiya yake bayyana. Wal bid'atu, bid'a as-sauda'u, wadda take baka, lailun yadda, to dare ce a lokacin da yake lullubewa da duhunsa. Mala ya ce ma'alimuha, duk wata alama ta bid'a, tumisat, an goge, an sallame ta. Wa ukhliqa thawbuha, duk wani sutura nata an tsofar da shi. Waddinu, eh, kai wata zigijir. Waddinu, addini, mudabbaji ko fidir'in, yana cikin wata riga, yamisu, yana yawatawa, yana holewa, yana jin daɗi. Mudabbaji, wadda take ƙawatatta, wadda aka yi mata ado. To abinda addini ya koma kenan. To wannan duka yana sawwara maka yanayin yadda a Sheikh Usman ya samu ƙasar da kuma yadda mi ya maishe ta. Allah ya saka musu da alkhairi. المبحث الخامس، مبحث نبير، أقوال العلماء في حكم بلاد هوسا قبل جهاد الشيخ عثمان ابن فودي. An samu malamai tun a wannan lokaci sun yi fatawa akan hukuncin ƙasar Hausa. Qala Sheikh Muhammad Bello rahimahullah, yace wa qad qaddamna, haqiqa mun gabatar, anna sayyidana al-Mukhtar al-Kunti, shugabanmu al-Mukhtar al-Kunti, kala ya faɗa fi kitabihi, cikin littafinsa al-Jur'ati Safiya wa Nasihatul Kafiya, yace baladu Sudani, garuruwan ƙasa Hausa, baladun gari ne, galaba ala aksari ahliha al-kufur, kafirci shine ya rinjaye ba abutanta a wannan lokaci. Wa man fiha min al-muslimina, yan ƙwarorin da aka samu daga cikin musulmi, ta hata ƙaharil kafarati, su kuma suna ƙarƙashin rinjayen kafirai ne. Kad ittakhazuhum umara'a, kuma su suka sun riƙe su a matsayin jagorori, tsarin su suke bi, umarnin su suke bi. Wannasu ya amaluna bi amali amirihim galiban, kuma a galibi mutane suna aiki da aikin shugabansu. Wa qad galaba alaihim zulumatul jahli wal hawa wal kufr, Sai zanga duhun jahilci, ga duhun son rai, ga duhun kafirci ya rinjaya a kansu. In ji wa al-Mukhtaru al-Kunti, wanda shi kaga ba Bafulatani ba ne kuma ba ƙasan nan yake ba. Ƙala shaykhu shuyukhina Jibrilu Ibnu Umar: wa amma ma waqa fi biladi Sudan, amma abin da yake aukuwa a garuruwan Sudan, ma'ana na nufin ƙasa Hausa, yani min mukhalliti a'malil kufri, daga waɗanda suke garwaya ayyukan kafirci bi a'malil Islami, da ayyukan musulunci, allazina hum galibu muluki hadhihi albiladi wa junudihim, su ne mafi yawan sarakunan ƙasar nan da rundunoninsu. To sai yake cewa abin da yake aukuwa falaisa bi bid'atin, ba sabon abu ba ne, ba farau ba ne, shine bi bid'a ana kamin su ma an samu wasu. Wala tahrifin, kuma ba juyawa akai ba, wala tagayyirin, ba canji ba ne, wala ittikhazi sunnatin, kuma abin nan ba sunna ba ne, ba abu ne wanda aka riƙa a matsayin sunna ba. Bal huwa kufruhum, ba haka ba, kafircin nasu, allazi baqau alaihi, wanda suka wanzu a kansa, shine idh lam yunqal an ahadin, saboda ba a nakalto daga wani ba, annahum tarakuhu qattu, sun bar wannan abin na kafirci. Walau nuqila lasumi'a, inda an nakalto da an ji. Sun maƙala, sai ya ce illa annahum lamma adkhalu ala zulbihim anwar salati, sai dai dubarar da su sarakunan suka yi lokacin da suka shigo da hasken sallah, za a gansu suna sallah, wasiyam, da azumi, wattalaffuza, haka kuma suna lafazi bila ilaha illallah. To zannal jahilu minhum, sai jahili daga cikin su ya zato, wa qalilul ilmi, da wanda yake da ƙarancin ilimi, annahum muslimuna, wai musulmai ne, kafirai ne. Wai sai ya ɗauka sallar da suke da azumin da suke, to ai musulmai ne, abin da su ‘yan Hausawan ke faɗa kenan. To wannan jahilci ne, in ji Malam Jibrilu, malamin shi a Sheku Usmanu, kuma shi kaga ba Fulatani ba ne, bale ka ce yana kare Hausawa, a yana kare Fulani. Kalla innahum laisu bi muslimina. Ka duba fa, ko alama shi kaga sarakunan nan na Hausa ba musulmai ba ne. Kaga wa ya fara kafurta su? Malamai. Eh, a ba sa faɗan wannan, sai a ce ɗan Fodiyo ya kafurta su. Kuma duk wannan yana cikin Infaqul Maisur. Malaman nan komai ba sun yi, karatu ne ba a yi. Wa qala shaykhu al-allama Abdullahi ibn Fodi rahimahullah fi muqaddimati kitabi Diya'il Hukami fi ma lahum wa alaihim min al-ahkam. To ya faɗa a farko farkon littafin, ba ma da nisa ba, shafi na biyu, ya ce amma ba'du, bayan haka, fa yaqulu al-faqiru ila Allah Abdullahi ibn Muhammad ibn Uthman, lamma manna Allahu alaina, lokacin da Allah ya mana baiwa, bil hijrati, muka samu muka yi hijira, min biladil kuffari, ka gani, daga garuruwan kafirai. Saboda haka ba sa kallon su a matsayin musulmai, kuma an faɗi abubuwan da suke yi na kafirci. In ba kafirci ba ne, to sai ka zo ka yi bayani. Alfasa fasikai ahali Hausa, to ka gani, ma'abuta Hausa, azzanadiqa, zindiƙai. Malam ya kausa sako. Fi shaharin lahil haram, hijiran nan mun yi ta a cikin watan Allah mai alfarma, Zulqa'ada, watan Zulqa'ada, sanata 218 ba'da al-alf, wato 1218 suka yi hijira kenan. Min al-hijrati an-nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa azka salam, kuma iqtida'an bihi, hijirar da mun kai mun yi koyi ne da manzon Allah, ma'ana har da hijirar to sai da muka samu annabi yayi sannan muka yi, saboda tsananin koyi da manzon Allah. Wa firaran bidinina, kuma mun gudu ne da addinin mu, saboda an hana mu addini. Wanda aka hada shi addini kuma an ba shi dama yayi mi to inna ardi, to ka gani, Sai ce faja'alal kuffaru, to bayan mun yi hijira, ku ji wannan magana da kyau, sai kafirai suka dinga ya qatulu dal muslimina, suna kashe musulmai daga cikin allazina yasiruna ilaina, waɗanda suke yin tafiya don su yi hijira zuwa gare mu. Da an ganka kayi hijira, ina zaina wurin Sheikh Usman, sai su sa a kamo shi a kashe shi, in yana da dukiya a kwaci. Wa ya'kuluna amwaluhum, suna cinye dukiyoyinsu. Wa yashunnuna al-gharat, kuma suna kai hare-hare alaina akan. Kenan wa ya fara? To kai dan Hausa kaji, eh, kakanninka su suka fara, tunda ka ce kakanninka ne su suka fara. To da suka yi haka, to jihadi shi ko na musulunci ba a yin shi ba shugaba, tunda malamai ne. Malai ce fa bay'ana sayyida asrina, sai muka yi mubaya'a ga shugaban zamaninmu al-muhyiya li sunnati nabiyina, wanda yake raya sunna annabinmu Usmana ibn Muhammad Shaqiqi, eh, wato dan uwana Shaqiqi kenan. Kuma wa kuntu bihamdillahi, na kasance da gode ma Allah, awwala man baya au, farkon wanda ya fara yi masa mubaya a Shehu Abdullahi ya fara. Sai ce ala ta'atihi, kan cewa za mu yi masa da'a, amma fa alal kitabi was sunna, bisa littafin Allah da sunna. Jihadin da ya saba ma alkitabu was sunna da ba za su yi shi. Fawaka a bainana wa bainal kuffari, kaji ko? Sai ya auku tsakaninmu da kafirai qitalu, yaƙi, saboda wancan harin da suka kawo mana. Waja'a ilaina tagutuhum, sai ɗagutun su ya zo mana, yana nufin Yunfa. Eh, bayani zai zo. Bijaishin, da wata irin runduna, kaljibali, kamar duwatsu. Kuma shine yaki na farko babba. Lokacin ba su da makamai, dawaki ma an ce sha wani abu ne, wasu ce 12 gare su da sauransu. To kuma dama kamin ya yi yaƙin gaba yadda zai zo, sai rubuta takarda shi Yunfa ɗin ga sauran masarautu, ya aika masarautar Zamfara, ya aika ta Daura, ya aika ta Katsina, ya aika ta Kano, ya aika ta Borno, ya aiko ta Kebbi, yana neman su ba shi gudunmuwa a kan ya zai yaƙi Ɗan Fodiyo. Dukkansu kuma sai suka ansa masa, sai suka ce lalle ka yaƙe shi, kuma suka ba shi gudunmawa, suka turo wasu daga cikin rundunoni suka zo suka haɗu da na shiyun faɗin, sai aka zo aka kai musu hari. Tunan ne su kuma sai suka tashi tsaye suka kare kansu cikin taimakon Allah, kuma sai suka yi rinjaye a kansa. To me ta'addanci a ciki? Dama ce ai. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim. To shine ya faru. An musu izini saboda an yaƙe su su tashi su kare kansu, kuma Allah ya alƙawali zai ba da gudunmawa, kuma sai ya ba su gudunmawa. To me ta'addanci a ciki? Shikenan kar ka kare kanka. Eh? To wannan a wace duniya hankali? Allah ya sauwaka. Ya kamata ku ji tsoron Allah. In bisa jahilci kuke yi, ku koma makaranta. In kuma bisa son zuciya kuke yi, kwangila aka ba ku, to ku ji tsoron Allah. Akwai kiyama. Za ku tsaya da Ɗan Fodiyon da kai da kake cewa shi asasa Boko Haram, shi asasa Lakurawa, shi asasa yan kidnapping, waye waye, za ka tsaya da shi gaban Allah. Ka san da wannan akwai kiyama. Allah ya shirya da mu. Fahazama Allahu juyushahum, Allah ya rosa rundun juyushahu, rundunarsa, wa azalla bizalika, Allah ya kaskanta bizalika a dalilin wannan yaƙin, jami'al kufari, dukkanin kafirai, fi Sudan, a cikin ƙasar Sudan, waɗancan da suka bashi ɗauki.
Masarautar Kano, Katsina, Zamfara, Daura, Zazzau, Kabi. To a ƙa'ida in musulmi zai yaƙi kafiri, duk wanda ya goya ma kafiri ba ya koma mai shi ma. To, ya koma shi ba kamar su, ko bai koma kamar su ba, kaga shi dole a yaƙe shi. To shine dalilin da yasa aka yaƙi Borno, aka yaƙi Kano, aka yaƙi Katsina, aka yaƙi Daura. Saboda sun nuna wala'i gabi ga kafiri. Yawo, wato ka gani, kuma Allah ya yi gargaɗi cewa mi ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minina. To shi yasa aka yaƙe su, ba an yaƙe su don musuluncin su ba ne, sun goya makafiri baya. Duk bayani zai zo insha Allah. To amin amin. To shine ya ce wa azza bi zalika ad-din, Allah ya daga addini ya buwayantar da shi. Faqamat tawa'iful muslimina, sai ya zan sauran ɓangarorin musulmi min kulli nahiyatin, ta kowane ɓangare, yuqatilu, yana yaƙan kullu ta'ifatin kuffara biladihi, duk wata jama'a daga cikin kafiran garuruwansa. Eh, saboda wancan wala'in da suka nuna ma Yunfa. Ila an fataha Allahul bilad, sai da duka garuruwan nan Allah ya ba mu fatahinsu, suka dawo gaba ɗaya ƙarƙashin daular Sokoto. Wa azalal fasada, Allah ya kawar da ɓarna. Eh, to me in dai kai musulmi ne, me abin damuwa cikin wannan? Wai ka ce wai an yaƙi kakanninka a Allah ya sauwaka. الفصل الثاني الدعوة الإصلاحية ومنهجها عند الشيخ عثمان ابن فودي رحمه الله تعالى. To wannan fasli na biyu kenan, zai bayani akan da'awa ta gyara da kuma manhajinta a gun Sheikh Usman, tunda mun ce da'awa ya fara. Jihadin ma mun ji sai da aka takare shi, aka yi mai yakuci sannan ya mai. Yawwa, المبحث الأول دعوة الشيخ عثمان وإرشاده للناس قبل الجهاد. To abin da ya kamata ku sani ku 'yan Hausa, shehu da'awa ya fara. Mun dai je yadda yanayin ƙasar nan yake da ɓarna ko? To abu da farko sai ya fara kira cewa wannan abun ba daidai ba ne. Bada a Shehu Usmanu ibn Fodi bid'awati ila Allah wa irshadin nasi fi afaqi biladi Sudan. Dukkanin sassanin ƙasa, garuruwan ƙasa Hausa sai da ya je da'awa, sai da ya isar da saƙo, sai da ya yanke musu hujja. Qabala an ya kuma bil jihadi, kamin ya tsaye da jihadi bi 30 sana, sai da ya shekara 30 yana da'awa kamin a yi jihadi. Kuma jihadin ma sai da aka takare shi, shi asalin jihadin ma ba son shi yake ba, kamawa na ta yi. Li'anna mabda'a amrihi, saboda farkon da'awarsa fi da'awa a da'awarsa ila Allah kana fi sana 1188. Eh, gashi na ansa. Wa amma qiyamuhu bil jihadi fa kana shi kuma 1218. To in ka buga sai kaga ya baka shekara 30. To sai da ya share su yana da'awa, ya shigo Kabi, ya je Zamfara, a Gobir ɗin ma duk garuruwa ko ina babu inda ba a je ba. Sauran makwabta ya tura almajirai duka, duk inda an ka fahimci dai akwai matsala, to an je an yi mi, an isar da da'awa. Eh, Kano ma a Shehu Abdullahi shekararsa kusan 4, ko da ya zo ya same su sun durmaya cikin al'adu a hanyarsa zuwa aikin haji, suka tsayar da shi, ya yi musu tafsirin Alƙur'ani kusan shekara 4, sai da ya musu tafsiri tun daga Fatiha zuwa Minal Jannati wan Nas. A can ya rubuta wancan littafin da muka kawo, Diya'ul Hukam, sai ya miƙa musu. To kaga sai da suka yi da'awa. قال الشيخ عبد الله غندو رحمه الله في كتابه تزيين الورقات، shafi na 42 da ɗaya zuwa shafi na ɗari Na 42, ya yi kalbin lambobin ne, shafi na 41 zuwa na 42. Summa aqamna ma'a shehi, malam ya ce muka tsayu tare da Shehu da inu muna taimakon sa ala tablighi dini, kan isar da addini, yasiru bi zalika sharqan wa garban. Shehu yana tafiya gabas da yamma, yada unnasa ila dinillah, yana kiran mutane zuwa ga addini, bi wa'azihi, da wa'azinsa, wa qasa'ida ajamiyatin, da kasidunsa na Fulatanci da Hausa. Wa yahdimul awa'id al mukhalifata lishari'i, yana rosa al'adu da suka saba ma shari'a. Fayati ilaihi ba'dun nasi min al afaqi, aka samu mutane, sashen mutane suna tattaki suna zuwa daga sassa daban-daban. Yadkhuluna, suna shiga, fi jama'atihi, cikin jama'arsa. Wa nahnu, mu, fi baladihi, muna garinsa, allazi ishtahara, wanda ya shahara, bihi, da shi, wanda siba ilaihi, kuma ana jingina shi zuwa gare shi. Wa huwa tsaqal, bi ta'ib muhmala, da da'un mara ɗigo, wa qafil, da qafil, mumalataini, tare da imala, wa sukunin lami akhirih, da yiwa lamun sukunin, tsaqal tsaqal. To sai aka mai sai tsaqal a yanzu, amma asalinsa kafin ne, sai aka juya aka mayar da shi gainin saboda ya fi sauƙin furtawa. Ila an sirna ma'ahu marratan ila biladi Kabi, sai da muka yi tafiya tare da shi wani lokaci zuwa garuruwan Kabi. Fada ahun, ya kira mutanen Kabi, ila islahil iman, cewa su gyara imanin, su gyara tauhidi, wal islam, da musulunci, wal ihsan, da kyautatawa, wa tarkil awa'idin naqidalaha, ya ce kuma ya kira su cewa su daina al'adu da ke warware musulunci, suke warware imani. Sai ce fata ba kasirun minhum, sai Kabawa da yawa sai suka tuba. To su ba su yi taurin kai ba kamar na Zamfara. Eh, to wannan a farkon lamari, daga baya an samu matsaloli. Wasaru ilai, har aka samu mutane suna barin garuruwansu suna zuwa wurinsa. Lamma raja, a lokacin da ya koma, ila watanihi, zuwa garinsa Tsagel, afwajan, jama'a daban-daban, yastabi'una alwa'z, suna sauraron wa'azi. Wa minha, a wannan dai shekara da ya fara da'awa ta 1188, fataha Allahu lahul qabula awwalan. To a wannan shekara Allah ya fara bashi fatahi, aka fara fahimtarsa. Fatahi a nan ba na jihadi yake nufi ba, a'a, mutane ma suka fara gane me yake faɗa kuma suna karɓa. Sun sannan saraye tafiya ilal biladi, zuwa garuruwa, hatta kasuratul jama'a, har jama'a suka yawa, wa sha'at, suka yaɗu, suka warwatsa daban-daban. To wa kana shehu, shi a Shehu Usmanu, la yasiru ilal muluki, farkon lamari baya alaka da sarakuna, baya mi alaka da su, wala yu'amiluhum, kuma baya mu'amalantar su. Falamma kasuratil jama'atu, lokacin da jama'a suka yawaita, inda hu agunsa, washtahara amruhu, al'amarin sa ya yadu ya shahara, inda muluki, agun sarakuna. To saboda maslaha, wa gairihim, da wasu, saboda maslaha, ra'a, sai ya ga Allah budda min sayri ilai, sai ya ga to tunda suke mulki kuma cikin ƙasar su ake, to kaga dole ya zama akwai alaka tsakanin su. Saboda makiya za su iya haɗa kai da su sai a cutar da musulmi. To fasara sai ya tafi ila amiru Gobir Bawa, zuwa sarkin Gobir Bawa Jangwarzo, shine sarki na farko da Shehu ya fara mu'amala da shi. To shi ma ba waɗannan za ka yi tajin abubuwa ana yaɗawa kansa, Bawa Jangwarzo, cewa wai a yana da kyakkyawar alaƙa da Shehu Usman, ai har gida ya gina masa a Alƙalawa, ya gina masa masallaci, har yana karantar da 'ya'yansa. To wannan duk ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Asali shi wancan malamin da mun kai bayani a ɗazu, a Dr. Aliyu Abubakar, Shi ya kawo maganar a littafinsa, kuma bai faɗi marji'i ba. To shi kuma ɗan wannan ƙarnin ne, bai daɗe da rasuwa ba, saboda ya rasu 19 wannan 87 ya rasu, kaga bai jima da rasuwa ba. To saboda haka wannan kenan. Sannan in ka koma cikin littattafan su a Shehu Abdullahi Muhammadu Bello da shi karan kansa a Shehu Usmanu, babu inda waninsu ya ambaci wannan magana da sauran almajirai. To kaga abu ne wanda in ya faru dole a fili yake, dole su sani. To ya aka yi ba su kawo ba? A Shehu Abdullahi bai taɓa faɗanta ba, shi ma Muhammadu Bello. To wannan magana ba ta da asali. Sannan kuma duk littattafai da suka rubuta wuraren da a Shehu ya zauna, ko da na sati ɗaya ne, sai da an ka faɗa. Amma alƙalawa ba ta ciki, sai da an ka yi jihadi. To alaƙar su da ta tabbata, to za mu faɗa, bal ma za mu ga shi bawa ɗin ya yi a taftin ɗin kisa ga Shehu Usman. To wannan zai gina mai gida da masallaci? To wannan yana cikin abin da su 'yan Hausawa ke faɗa. To wannan magana ba ta da asali, ku daina wahalar da kanku, ba karatu ba ne, bai tabbata ba. A Doktor Aliyu Abubakar, duk da shi yana mai ganin cewa jihadin na gaskiya ne, kuma ya jinjina ba a Shehu Usman, to ya kamata ya faɗi marji'in maganar, ina ya samo ta. To bai faɗa ba, kawai haka ya kawo ta. To wala Allah wani bature ne ya rubuta, tunda littafin nashi ya kasa maraji'an gida biyu, akwai littattafan boko, akwai na larabci. In kun duba za ku gani. To wa bayyana lahu al-islam as-sahiha, Shehu ya bayyana ma bawa cewa ga musulunci sahihi, wannan musuluncin da kake da'awa ba musulunci ba ne. Ka dawo kan musulunci na gaskiya, ka ji yadda musulunci yake, ka ji yadda musulunci yake. Wa amarahu bi zalika, ya umarce shi da wannan, wa iqamatul adali, da tsayar da adalci, fi biladihi, a garuruwansa. Sun baraja ila wadanihi, sai koma zuwa garinsa. To wannan shine dalilin zuwan. Kaga ashe zuwan ma ya je ne dan me? Dan yayi da'awa. Amma asali da awarsa daga shi sai talakawa sai almajirai irinsa, ba ruwa ne da sarakuna. Wata makkana bi zalika min addu'a, ya samu tamkini a dalilin wannan zuwan, don an ce ya karɓi wasu shawarwari da Shehu Usmanu ya masa. Daga baya, a bayan ya fahimce shi kenan, amma kamin wannan lokaci to ya abin nan yayi adawa da shi sosai. Iz sara man la yakhafu Allah, domin daga baya aka samu wanda bai tsoron Allah, ya khafa inkara amri, yana jin tsoron yayi musu da shi, saboda shi bawa din. To sai ya gamsu, kuma gamsuwa saboda wani abu da ya faru wanda za mu karanta. Saboda daga baya sai yasa aka kira malamai, an ce sun fi malami 1000. To shi alwaziru Gidado na liman ya ce manufar kiran dan a kashe Shehu. To da aka zo aka ga kisan ba zai yi ba, kuma aka fahimci da awar Shehu tana da ƙarfi, to shine sai ya fito da siyasa ta a raba kuɗi. Sai ya fitar da maƙudan kuɗi, ya ce kowane malami a bashi. Kowane malami ya kwashe yasa aljihu, shi Shehu ya ce bai da buƙata, kuma duk wani wanda a tare da shi bai so. Eh, haka almajirai na ganin zinari sun ka bar shi. Eh, maƙudan kuɗi wajen miskali 500, kuɗi ne ma sai a hankali, za a daɗe ana ci ba su ƙare ba. Eh, to da ya fahimci Shehu yaron jaye shi ne dai kawai sai ya daina yakansa. Amma batun ya gina mai gida da masallaci, babu wannan, babu wannan. Li'ajal ittisalihi bis sultani, saboda alaƙar da ya samu da sarki, ila an intaqalna ila biladi Zamfara. Kaga nan malam bai faɗi cewa ya ga kaza kaza da sauransu. Yace to daga nan bayan ya kira sarkin Gobir, Ya ce kuma sai muka ciranta zuwa ga garuruwan Zamfara, lidi ai ahli ha, saboda kiran mutanenta, ila addini, zuwa ga addini. Fa aqamna fiha, muka zauna a ciki, na hawa khamsati awamin, wato tsawon shekara 5. Kaga an yi aiki. Wa kanat biladan, su garuruwan Zamfara sun kasance garuruwa ne galaba ala ahli hal jahal, jahilci ya rinjaye su a wancan lokaci kenan. Yanzu sun yi karatu, akwai malamai. Lam yashumma galibu ahliha ra'ihatal Islami, mafi yawan su ƙanshin musulunci ma ba su shaƙa ba. To shi yasa aka ɗauki waɗannan shekaru ana ta me, ana ta karantarwa. Eh, wa kanu, saboda jahilcinsu sun kasance ya atuna ila majalisar Sheikh, sukan zo majalisin wa'azin Shehu, muhtalitina ma'a nisa'i, suna garwaye da matansu. Sai haga namiji zaune da mace ta zo kusa gare ta zauna, wai wa'azi ake saurari. Eh, kaga akwai jahilci. Eh, Zamfara, amma waɗancan ne ba na yanzu ba. Yanzu ka ai kaga har shari'ar musulunci sun tsayar. Eh, to kaga yanzu sun shiga gaba. To mala ya ce su suka fara. Eh, to kaga wancan tarihin ne ake magana. Daga baya alhamdulillah Zamfara ta yake musulunci ya yi ƙarfi sosai. Faifarriquhum, to in sun garwaye da matansu sai Shehu ya raba su, ce mata ku koma nan, maza ku koma nan. Wa yu'allimuhum, Shehu yana koyi sanar da su annal ikhtilafa haram. Sai ce ai garwaya mata da maza haramun ne, ku daina. Ba da bayan an allamahum qawaid al-islam, amma sai ya fara koyar da su ka'idodin musulunci. Don in ya ce nuna musu cakuɗaɗɗe ne, tunda a can gida ma ita suke, a kasuwa ita sai su watsi. To amma sai ya ci gaba da wa'azin shi, ya ci gaba da wa'azin shi, ana karantar da su musulunci da ƙa'idodin musulunci. To daga baya sai ya ce to abu kaza da kuke yi ga matsayinsa, ga kaza da sauransu, saboda haka ku daina. Inta lokaci ya yayi an cin to lokacin sallah.